Wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan babbar rana. Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan da ke cikinta da kuma karɓi ibadar mu a cikinta da kafinta da bayanta. Bayan haka, khutba insha Allah a gurguje za ta tattauna ne dangane da muhimmancin biyan bukatu na al'umma, biyan bukatu na musulmai. Allah maɗaukin sarki, kamar yadda muka sani, shi ne wanda yake iya biya mu kowa bukatansa, komin girmanta, komin yawanta, komin wahalarta a tunani na ɗan adam. Sa'an nan baya ga haka, sai Allah maɗaukin sarki ya halicci bayansa mataki-mataki ko kuma nau'i-nau'i. Allah maɗaukin sarki ya wasu daga cikin bayansa mawadata, wasu kuma masu mulki, wasu masu ilimi, wasu masu wata fasaha ta musamman. Gashi nan kowa za ka ga cewa akwai irin fagen da Allah maɗaukin sarki ya ɗora shi. Kuma a irin wannan fagen da Allah maɗaukin sarki ya masa buɗi ya ɗora shi a kai, yana samun biyan buƙatun kansa, sa'an nan kuma da biyan buƙatun al'ummar musulmai. To yana da kyau koyaushe idan musulmi yana da ikon taimaka ma wani ya biya masa bukatunsa, to kada ya sakaci wajen yin wannan, saboda babban alkhairi ne Allah maɗaukin sarki ya biya buƙatar wani daga cikin musulmai ta hanyar ka, ta hanyar dukiyar da Allah maɗaukin sarki ya baka, ko ta hanyar mulkin da Allah maɗaukin sarki ya baka. Gashi misali an zo da shi an mai sharri, za a zalunce shi, ka yi bincike har ma ka ɗauki mataki akan waɗanda yake suka yi niyyar zaluntan shi saboda wani dalili nasu na kansu. Kaga wannan ka yi taimako kuma ka biya buƙatar musulmi. Ko kuma alal misali wani haƙƙi yake da shi a hannun wani wanda yake ƙasanka kuma wanda kake iya magana, ya zama an riƙe mashi haƙƙin nan nasa, kana da ikon magana kawai za ka yi ko ɗan rubuta jimla guda a saka mashi haƙƙinsa, ka biya buƙatar musulmi. Allah maɗaukin sarki zai biya buƙatunka kai ma. Ko kuma dukiya ce, wani ne yake da buƙata ƙila ta rashin lafiya, gashi ya je asibiti an sanya masa kuɗi baya da zai yi biya, ko kuma ta muhalli, ko ta tufafi, ko ta abinci, da yawan bukatu dai ga sunan waɗanda yake na 'yan adam wanda yake dukkan mun sani. Kuma kai a matsayinka na mai dukiya ka bincika ka ga cewa wannan buƙata ingantacciya ce, babu ƙarya, babu yaudara a ciki, sa'an nan ka biya masa buƙatar nan, to wannan babban aiki ne wanda Allah maɗaukin sarki yake buƙata a abin nan bawan Allah ya. Allah ya ambaci haka a cikin Alkur'ani cewa shine ya ɗaukaka wasu mu a bisa wasu, domin wasu su ɗauki wasu a matsayin wanda za su yi masu aiki. Ka ɗauki wani misali lebura ya maka aiki, biyan buƙata ne, ka biya shi, shi ma ya biya nashi bukatansa. Wani lokacin ma ba aikin zai maka ba, buƙatar ce tasa, ka ga cewa eh ya kamata ka taimaka mashi, ka taimaka mashi saboda Allah, kai ma Allah madaukin sarki zai taimake ka. To ire-iren wannan zaka ga cewa koyaushe zaka samu wani daga cikin musulmi ko musulma, mace ko namiji, yana cikin wata buƙata ko wani kunci wanda kai kuma kana da halin taimaka masa. In kai haka, kai ma Allah zai maka. A hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah." Duk wanda ya yaye ma mutum musulmi wani bakin ciki daga cikin bakin cikin duniyan nan, Allah madaukin sarki zai yaye mashi bakin cikin ranar alkiyama. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Sawa'un ka suturta masa tsirraicin sa ta hanyar bashi tufafi, sawa'un wani sirrin sa ne ka sani ka rufe sirrin nan baka tona mai asiri ba, tunda abin ba wani zai cutar ba, asirin sa ne misali baka fallasa shi ba, kai ma Allah madaukin sarki zai rufe asirinka, zai sutura ka a ranar tashin alkiyama a duniya da lahira. To wannan har hadisin ya ci gaba da cewa: "Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah madaukin sarki zai dinga ci gaba da taimakon bawa matukan bawa ɗin nan yana taimakon dan uwansa, ma'ana yana biyan bukatun yan uwansa musulmai, to Allah madaukin sarki shi ma zai biya bukatunsa. Kai abin nan ya kai ga koda ma ba musulmi ba, wanda yake da buƙata Ta rayuwa, kaga cewa kana da ikon taimaka mashi, ka taimaka mashi, da'awa ne, sannan kuma fidda halitta ne, ko kuma halitta ne daga cikin halittun Allah daga cikin matsala. Ka hatta kai ga ma dabbobi, dabba wannan idan ka taimaka mata ka tsamar da rayuwanta daga halaka, kai ma Allah madaukin sarki zai taimake ka. Ina kuma ga musulmi? Banda haka ina kuma ga ɗan uwa na jini? Banda haka ina kuma ga mahaifi ko mahaifiya, wanda zaka ga cewa wasu waɗanda yake ba su da rabo, domin ka gaya masu haka ma ba su da rabo. Za ka ga cewa mahaifinsa ko mahaifiyarsa tana cikin wani kunci, ko na rashin muhalli, ko na rashin tufafi, ko na rashin abinci, yana da komai da zai yi amma kuma ya ƙi. Kaga wannan babu rabo gare shi, in ma a duniya ko a lahira, sai dai idan ya tuba. Allah ya tsare mu daga irin waɗannan, kuma Allah ya ba su ikon tuba. Allah maɗaukin sarki ya biya bukatunmu, ya ba mu ikon biyan bukatun yan uwa musulmi. Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.